Rashin mutunci yau, zan tada hankali, zan yi wulaƙanci, dama ba sanin mutuncin kaina na yi ba. Babanmu ta ɗau ciki. Eh mana.
Ya mata ciki?
Wallahi ya buga mata. Ya sa mata iska.
Ashe kuma baba tamu ta sauka? Wallahi a bawa mai jego. A ce kuma muna taya murna, muna barka.
Waye shi? Ba fa zaman lalata kake da uwarsa ba.
Abin karɓa ya ƙare, miƙa hannu kuma na me? Dama kai mayaudari ne, ban sani ba.
In rashin mutunci ne, digirin rashin mutunci mu ma muna da shi. Na fi shi bala ja'u, na fi shi cin kai.
Ka san wallahi sai na sa ka kuka. Bana haƙuri kuma bana yafiya.
To shikenan. Ga fili ga mai doki, da abin da kake tunanin cewa za ka yi ka je ka yi.
Ai kamata kai ka girmama ni, in da ni abokinka ne, yanzu na tashi daga abokinka na koma babanka.
Ni saka lafiya wannan kalmar?
Tun da babarka tana so na, ai kaga ka zama ɗana.
Baby.
My love.
Na baka umarni ka durƙusa ka gaishe shi. Ka durƙusa ka gaishe shi. Me haɗa ka da mahaifiyarta?
In dai ka ga ban so babarku ba, to sai dai bayan rai.
Ai ko za ka mutu.
Hajiya, yi masa magana ya shigo min da babur saboda yara ko?
Kina son ki ɓata mana kawai mu dangi.
Gaskiya Musa ba shi da mutunci. Don gaskiya lamarin na akwai cin mutunci a ciki.
Sai in tsinka maka mari yanzu.
Ai da na rama.
Haba.
Kowa ya saurara, ba ma murna da wannan sunan, ba ma alfahari da wannan sunan, ba don komai ba, abin takaici, karso, abin bakin ciki, a ce ana sunan mahaifiyata.
Musa Ɗan Malam.
Assalamu alaikum. Kamar yadda in mun ba da maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka ake warkewa. Ka sa duk wanda ya karɓe shi daga yanzu zuwa kowane lokaci, shi ma ya ratsa jininsa ya masa amfani. Magani shi ne yake sai da kansa. Wannan magani na HIV da na sikila wanda nake sharhinsa a halin yanzu, kyawunsa ne ma yakan sa kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Sannan gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa gurinmu suke sarar wannan magani na HIV da na sikila. A cikin maganin HIV namu da na sikila akwai na ruwa, akwai na gari. Na ruwan suna ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Na garin kuma suna yi masa algus, su canza masa kamanni, su baiwa mutum. Sai su rage masa farashi, su faɗi ɗan takaitaccen farashi don su ja hankalin mutum su ba shi maganin. To su sani, duk maganin da suka karɓa a wajenmu suke masa algus suka baiwa mai cutar HIV, ba fa zai masa amfani ba. Idan ka karɓi maganin HIV a hannuna, wato a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, za ka yi mamaki, domin maganin yana da ƙarfi, yakan ratsa jini da ɓargo, kuma duk ƙanƙantar yaro mai ƙarancin shekaru zai iya amfani da maganinmu na HIV. Komin yawan shekaru na mutum, idan muka ba shi maganin cutar HIV a wannan cibiya, take ke ƙona cutar mai cutar sikila, kariya ko normal. Wannan magani shine zai baka amfani. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini, cikin hukuncin Allah in mutum ya amfani da shi ƙone cutar take. Kuma wannan maganin na sikila Yana gyara wa mai jini AS, idan ya ratsa jininsa, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Komin daɗewar cutar emasi a jikin marar lafiyar, in ya sha wannan maganin ƙone ta yake take da yardar Allah. Duk budo ɗaya ₦5,000. Ƙarfin jinyar a cikin jinin mai cutar sikila ko kuma yanayin daɗewarta tana sa in ya faɗa mana ya sha robar maganin sama da ɗaya. Wasu idan suka ga wannan maganin na sikila gashi kuma na ruwa, ke suke kawowa cewar yana da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A taƙaice dai wannan magani ba shi da ɗaci, ba shi da tsatsi kuma ba shi da bauri. Yana da daɗin sha kuma yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari.
Na Amira.
Na dawo.
Amira, daga aike kin daɗe?
Bari kawai Umma, raina ne a ɓace wallahi.
Me ya faru?
Wannan tijararren ne Usman mana. Ya ta sani a gaba yana ta cin mun mutunci. Zagi ta uwa ta uba Umma. Wai har wai yawo na je, wa ya san ina na je na kwana, ba wanda ya san inda na kwana.
Ban Allah. Kin kula shi?
Ya za a yin kula shi Umma?
Yauwa, Allah ya miki albarka. Wanda biki kula shi ba dama duk tarbiyyar ya mace.
Idan an kula ta ko da ƴan uwarki mace ma a titi, ai ba za ki tsaya ki faɗa bare da ɗa namiji. Allah ya miki albarka da biki kula shi ba. Kuma da zai ce yawo kike, yawo kike kinan kinan, ya tabbatar ya taɓa ganin ki?
Amin Umma.
Da zai to ba shi kenan ba.
Bai taɓa gani ba.
Ya je ya faɗa a gaban Allah, ai inda za a tambaye shi bai san yadda zai yi ba. Allah ya shirye shi.
Bara in je cikin Umma.
Wannan wani irin yaro ne? Bai ban mahaifinki ba, ni ma bai ban ni ba, bai baki ba ke ma. Allah ya shirye shi in mai shiryuwa ne. Bari in aje butan nan.
To fa. Wai dan Allah dan Annabi, ke a rayuwarki ta duniya dole sai kin zo nan gidan? Ba kya gajiya ne? Kullum kina titi, mijinki wai baya iya ci da ke ne sai kin zo nan cin abinci?
Wai shege yayi da mai zina. To ai gara ni in ma na zo gidan nan ko me zan yi ni da walakin dan jini baya ƙarya. Kai kuma fa kai asuwa kawai da kamatar gida ta auri tsoho ƙasa ta turmushe ƙar idansa shikenan ta to ta yi aure ka biyo ta. Ko a nan ma da akwai gadon.
Idan ba ni da gado, ai a gidanmu akwai gado, a bani na mana a gani. In zan hurɗarta, eh mana.
A wa gidan? Oke, da ta tashi to gadon na can gidan sai ta taho da shi nan kenan ka biyo nan ka karɓa.
Eh.
To bari in gaya maka rashin mutuncin ka ya ishe ni.
To.
Ita take danne ni tana hana ni, amma yau nan zo ƙarshen rashin mutuncin ka. Duk wani jami'in tsaro da ka sani a ƙasar nan, daga diri-diri har diraro, babu wanda na rage. Guda ɗaya ban rage ba, daidai da 'yan bijilant ɗin unguwa na gaya musu. Zan zo zan maka hukunci. In kai tsauri, zan maka mummunan hukunci. Duk abin da ya kama zan maka shi, na ba su shi a rubuce.
Ha ha, ai kin manta an gaya wa Kofi a nan?
Waye Kofi a nan? Har shayi a nan na gaya ba Kofi a nan ba. Ƙaryar arziki shiga rumbun aya da igiya.
Ga kinan mai ƙaryar arziki?
Yo in ban da haka na menene kare zai riƙa bin liman masallaci?
Idan ya bi shi ba sai ya koro shi ba?
A'a, yi tsaya kai ai sallar sai ya hau jam'i sai su yi ko.
Sai ya yi mana, in ya yi sai me?
To zaman ka a nan gidan yau ya zo ƙarshe.
Ha ba wallahi ƙarya kike, ke ce naki ya zama ƙarshe.
Allah? Allah?
Ƙwarai ko, me zaki?
Tsaya ka ga abin da zan.
To in ga me za a yi?
Ina zuwa.
Nawa aka yi ki? Guda nawa kike? Har ki zo kina wani ɗanyen hukunci. Ga hukunci nan akan ki. Kin ki ki je ki zauna a gidan mu.
A ɗauka. As kaza. Ɗauka kai waje. Kar ka koma, kar ka koma.
A'a, ai abin ne ya bani mamaki.
Zan maka wal makalifa ta ɗauki buhu.
Abin ne ya ban mamaki har kin samu damar da zaki je ki shiga ɗaki na, ki je ki ɗauko min kayana saboda baki da kunya.
Kai yanzu saboda tsabar fitsararre ne kai. Tabbatacce. Nan gidanku ne har kake wai ɗakinka. Baka ji kunya faɗa ba? Kai dakata. Idan amai za a yi kalashe to faɗa min. In san matan nan kake sai mu kashe auren sai ka aure ta. Ka ga ramin da tsoho ya shiga kai ma ya kadira.
To ko ɗan akuya ya so wadda ubansa ya aura?
Ayo kuma ai suna ina.
Ban sani ba ko a garinku an taɓa yi.
To ai wannan bita da kullun da kake mata dukan kabarin uwar kishiya da muciya. Abin da alamar haka.
To na sani ko garinku ana yin haka tunda ku garinku har giya ana sha.
Ayo ai ka san gwabara ne garinmu. Daga inda ka fito ba gwabara garin mahaukata ba to a nan kake muke.
Garinki da ya kai.
Ɗauki kai gaba.
Wai yaya, yaya.
Wannan ba ta da mutunci wannan matar.
Ni ce ma kai.
Wallahi wannan matar ba ta da mutunci.
Ni ce ma kai ba za ka koma ba.
Wallahi ba ta da mutunci wannan matar.
Ba za ka shiga gidan nan ba.
Wallahi yau zan nuna miki na fi ki rashin mutunci.
Dakata.
A ina?
Idan ba yau sai ne mata fito na fito maka ɗin bigindir. Me kamar ya in dakata.
Dakata, dakata Usman.
Sha sha sha.
Kaga na farko dai.
Eh. Ta.
Dama ana bin ka dai, ana bin ka, ana shafar ka. Kana ganin kamar tsoron ka ake.
Ta.
To yau gashi nan ai. Ai ga ka ga.
Kamar ya gani gata.
Ga ka ga.
In ma bakin ku ɗaya ba yadda za a yi da ni.
Ai na gama shiri. Ai koma mu ma ɗaya ba baki ba.
Wai me?
Ai baka isa ka dawo nan cikin gidan ba. Daga nan sai dai waje.
Billahi allazi huwa rahmanu, barin gaya miki wani abu. Tunda
Yawwa. Dama yanda ka ruɓe haka jakar ta kamata rufe.
ke ce rubabbiya.
Gashi ga rubewa nan kana da ba buta bege.
Ko dama yar kallo ce.
Wallahi.
Wallahi sai ne miki rashin mutunci wallahi. Wallahi baki isa.
Shiga ne dai ba za ka yi min wayo kai ba.
Wallahi sai gidanku ne?
Kai naku ne? Kai naku ne?
Gidanku ne ke?
Kai naku ne?
Ke gidanku ne?
Kai naku ne?
Kamar
Banza ga tsoro ga abin tsoro.
ke ce matsoraciya, ke kin isa in ji tsoron ki?
Kura! Kura ga tsoro ga abin tsoro fita.
Me kika ke ki mata magana ta fita daga harkata.
Ba zan mata ba, ba zan mata ba.
As!
Ba zan mata ba.
Ina gaya miki ki mata magana ta fita daga harkata.
Ba za ka mata maganar ba.
Allah ya sa aurenki ya mutu.
Ba za a mata maganar.
Insha Allah aurenki sai ya mutu.
In Allah ya aure na
Ƙara waje.
a ai sai na bar gidan da kake gidan.
Sai ka tafi, sai ka tafi.
Sai ka
Allah ya tsine muku.
Allah ya tsine muku. Na ma tsinan nan ne.
Allah ya watsa ku.
Sai.
Allah ya watsa ku.
Na ma tsinan nan.
Allah ya taya muku da tsiya.
Sai.
Allah ya sa ku yi abin kunya. Allah ya sa ku yi abin tsiya.
Mai kunnen ƙashi.
Hajiya, ina yini? Ina wuni?
Lafiya lau yaro.
Kuna nan lafiya Hajiya, ya yara?
Alhamdulillah.
Allah shi albarka, ya zamani?
Lafiya kalau.
Hajiya, mijinki ko yana nan?
Kamar ya kake tambayar mijina, kamar yaya?
Yana nan?
Baka san inda mijin nawa yake ba?
Kun daɗe da aure da shi ne?
Wannan wata irin tambaya ce?
‘Ya'yanku nawa? A budurwa ya aure ki?
A uwa ka ya aure ni kai. Wannan wata irin tambaya ce?
Shi ya miki suturan nan? Kuna ƙoshi?
Usman, wani irin mutum ne kai?
Ba kwa ƙoshi? Hajiya, wai tun kan ya shiga sojan ya aure ki, ko kuma a in ya tafi kwas da ke yake kwas?
Kai Usman, Allah ya shirye ka. Wannan tambayoyin na menene? Lafiya ka kalau kuwa?
‘Ya'yanki nawa?
Ni kake tambaya ‘ya'yana nawa?
Kina jin daɗin zama da shi? Saboda gyagijewa. Hajiya, saboda a gyagije.
Gaskiya Usman, baka san daraja aure ba. Baka san daraja aure ba, da ka san daraja aure ba za ka tsaye da ni kai mun gaisuwa ta mutunci da farko ka dinga yi min wannan tambayoyin ba.
Kuma ai na ga kuma ke gashi jikinki da na yara ne, amma shi kuma ya ɗan turkusa, an gyagije sosai. Wai Hajiya, wai kamar ƴaƴa nawa kuka haifa da shi? Naga ke jikinki na yarinta ne, shi kuma ya tsoface saboda gyagijewa.
Usman, me yake damun ka? Anya Usman, lafiya ka kalau?
To Hajiya, maimakon in zauna in yi da ke ba gara duk tambayar da zan ba in miki ko da zaki ji haushi na, yanzu da tafiya ne na zauna nake yi da ke fa, ai gara in zo ko gaban ki ne in yi magana, kin gani ko da zaki ji haushi na ba wani abu ba ne. Naga shi tsoho ne ya dan runkwasa, shi ne yasa na ce tun a saurayi da budurwa kuka yi aure, amma ke baki tsufa ba har yanzu ki da ƙarfin ki saboda bargonki. Hajiya baro.
Ni Na ban san ma me yasa na tsaya na saurare ka ba. Usman, Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne kai, kaga tafiya
Shi kai ki maka? A gyagije, a gyagije, a gyagije. A gyagije, a gyagije, a gyagije, a gyagije. A gyagije, a gyagije, a gyagije.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Telorin Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
A'a, Zainab, daman ina ta sauri in fito. Za a fitan ne?
Eh, Umma, zan fita.
To Allah ya ba da sa'a.
Dama 'yan magana ce nake so mu kin ga ke ce raga mata. Kin san mutum baya rasa maƙiya. Kin ga dai daman ke ce ragamar gidan nan tunda dai kin san mahaifinki ya rasu. Ke ce sutura ta, ke ce abinci na, ke ce komai na. Na ga kuma an yi zuru an zuba mana ido kamar na mujiya an sa mu a gaba. Ni ba zan hana ki abin da kike ba, ina miki addu'a kuma Allah zai raba ki da duniya lafiya. Kin ga wannan zancen a mota ni ba zan hana ki ba, har ga Allah sai dai dan bakin ciki ya mutu. Amma kin ga abin da nake so da ke, in za ki yi shashancin ki kike zagayawa can baya inda babu wanda ya ganki bare a sa miki ido. Saboda ni ma kaina ina bakin ciki ki fita ki zo babu kuɗi. Kuɗi ki nema mu ci duniyar mu da tsinke mu ci karan mu ba babbaka, amma ki kiyaye. Ki iya takunki.
Gaskiya Umma, 'yan uwan nan naki sun sa min idanu.
Shine na ce ki kiyaye ki iya takunki, amma mota ki shiga ba baka ba, kowace kala ce ki shiga in dai za ki samu kuɗi. Ai aure nufi ne na Allah, kuma ma idan ka yi jinkiri ka fi samun miji na gari.
To Umma, na tafi.
Allah ya miki albarka.
Sai na dawo.
Dinga maka bakin ciki, shi ma autan ai za mu buga da shi mai mugun hali. Da nan zai ga mai kuɗi ya zo, shi zai zo ya ishe ni. Yaya ki bari tun da ni ne namiji. Ya zo sun haɗa kai suna min wani magana, wallahi ban ɗauka ba.
Mai gida, na dawo daga unguwa na gamu da yaron nan Usman ya yi min gaisuwa ta mutunci. Ƙarshe yaron nan sai tambayoyi. Sai cewa ya ce wai ƴaƴanku nawa? Wai duk dan Allah auren saurayi da budurwa muka yi? Kai wannan yaro ba shi da mutunci Alhaji.
Usman ɗin?
Usman.
Usman ɗin? Wato abin ya ma wuce kaina, ya wuce kaina, ya kere ko ina da ko ina ya tawo gurin iyalina. Wannan yaron yana da hankali kuwa? Amma bari wannan yaron hajiya, kwantar da hankalinki, ni zan yi maganinsa. Zan yi maganinsa. Wato abin ma ya wuce kaina, har ƙetarewa ma ya yi ‘ya'yana waye iyalina da sauransu ya zo kanki.
Ai abin ya bani mamaki.
Har ma tambayar ke wai auren saurayi da budurwa muka yi da ke?
Tambayoyi kala-kala. Ga ki ya kumbula ya kumbula biyo ne yana ya kumbula ya kumbula.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usman! Usman, wannan rashin mutuncin nasa da rashin serious ɗin nasa ya kai ya wuce kai na tafi kan matata. Wallahi hajiya, ƙyale shi ma kika yi. Ai wallahi da ni ce a matsayinki sai na faffalla masa mari.
Yaushe zan tsaya ɗan cikin nawa in zauna ina kula shi? Yaushe zan zauna ina faɗa ɗan ciki na? Yanda ya biyo ne neman wannan tijara da rashin mutunci in na kula shi ai sai mu yabi yan kallo.
Gaskiya ne.
Allah ya shirye shi in mai shirya ne.
Sai hakan. Usman zai shiri kuwa?
Zai shirye ma. Ai Allah aka roƙa.
To shikenan, tun da kin ce Allah mai kowa mai komai zai iya canza shi ya zama ɗalibi, amma al'amarin Ubangiji ya wuce haka.
Zai shiryu. Zai shiryu.
Malam Ibrahim, barka zuwa. An lafiya?
Lafiya gida. Ya al'amura, ya kasuwa?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mutanen gida.
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah.
Na ji daɗin amsa wannan kira da kai da na sa aka kirawo ka.
Na'am.
Dama dalilin kiran saboda wannan yarinyar Zainab ya taku ta zo ɗaya da ita. Kuma duk a cikin samarin nan da suke zuwa kai tafi amincewa tafiya ku ta zuwa ɗaya. Shi yasa na sa aka kirawo ka ai magana ta manya. Yauwa, shin da gaske kake? In da gaske kake, to ya kamata a turo manya a yi magana ta gemu da gemu.
Insha Allah za a turo, da yake mai gidan namu baya nan kuma sakamakon gini na da ban ƙarasa ba shi yasa na ɗan dakata abu na ɗin, amma insha Allah ya tafi umara, in ya dawo zan turo shi kafin lokacin Allah ya nan a sa lokacin da za a saka.
Na'am. To,
Saboda yanzu gini nake yi ne amma an kusa gamawa. Shi yasa baya gari, ya tafi umara.
baya gari kenan. A ina kake ginin?
Ni a nan cikin gari, nan bayan gari ne.
Nan baya? To, wace sana'a kake yi ne?
Ni ɗan kasuwa ne ni wallahi. Ina nan kantin Kwari, ina sayar da shaddoji.
A cikin kwari?
Cikin kasuwar kantin Kwari.
A wane layi haka a kwarin?
Nan layin Alaramma.
Ko a nan kake?
Eh.
A sama kake a kwarin ko a ƙasa a nan?
A sama nake nan.
Ko a ƙasa a sama?
Eh, lamba 135, layi na biyu. A nan nake.
To yayi kyau, yayi daidai.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah, amin kawu, amin ya Allah kawu.
In sun dawo sai kai masa magana sai mu haɗu da shi.
To insha Allah, insha Allah, to ba komai, na gode.
Yawwa, a sanar da shi da Allah. Yawwa, amin amin.
Allah ya saka da alkhairi. A mai da mutane gidan da alkhairi.
Na gode, na gode, na gode Malam Ibrahim.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Yawwa, sai an jima.
Allah taimaki Hajjaju. Allah ƙara lafiya.
To ya kake?
Wallahi alhamdulillah, dama Alhaji ne turo ni wajen ki. Ya so ya ce in zo in ji sako ya isa saboda hankalinsa ya kwanta.
To shi yana ina?
Ai tun da kika ji Alhaji ya turo ni, to kin san zai zo. Eh, zai zo, abubuwa ne suka ɗare riƙe shi. In Allah ya yarda na san Alhaji Hajiya, ai daga ke an rufe ƙofa. Kai, miliyan ba ta jari, Hajjaju. Wannan murmushin naki ai sai a dan mun tukuici, Hajjaju.
To shikenan. Baka da matsala, za mu yi magana da shi. Ina shi na kace ina jiran shi.
Ya na gidan.
Na gode.
Yan gulma da yan tsegumi ba ruwanmu da su, Hajjaju. Shiga kawai, kakki damu. Shiga da mutanen gidan, Hajjaju. Masha Allah.
Salamu alaikum. A mai nasara. Sannun ku fa. Yawwa, an wuni lafiya. Nama fa nake so ya gasu sosai irin na ran nan. Sosai kuwa. Ya aiki.
Salamu alaikum.
An alaikum salam.
Sanaja, ina gajiya?
Yawwa, lafiya.
Da Allah an baki damu ba, na ga fitowar ki ne daga mota, na ce to bari in zo da Allah in yaɗa manufata saboda rayuwa kan ne wa kaina.
Ikon Allah.
Nama za ki siya ne?
Nama zan siya.
Mai nasara, ka bari in biya mata din da naman za ki siya, ba komai hajiya.
Ba na so, na gode.
Ba kyau a yi wa mutum kyauta mai da hannun kyauta ba daɗi.
Na ce ba na so, na gode. Na biya kuɗin nama na, mai nasara, ko ban baka ba? Na riga na biya kuɗin nama na.
To wallahi hajiya, gaba ɗaya zuciya ta ce ta ƙi in samu nutsuwa tun da kika shige. Na ga ya kamata in yaɗa manufata saboda na sadu da shauƙi da ishki a birnin Dimishki.
To ina da aure, mata aure ce.
To hajiya, da aure kuma, to ki ban lambar mijinki sai mu yi magana da shi.
In baka lambar mijina?
Eh.
Ka kira shi ka gaya masa me?
A sai in baya son ki ni sai ya sake kin aure ki.
Ba shi da waya.
Hajiya, to ai mun kuma kina da aure aka barki kika fito siyan nama, mijinki bai mutunta ki ba, bai mutunta aure ba, baya kishin ki kenan.
Haka muka ga mun iya, haka muke son mu yi rayuwar mu. Dan Allah malam, ka yi haƙuri ka tafi.
To malam dai yana buzu ko masallaci. Ni sunana Usman.
Usman, yi haƙuri ka tafi.
Hajiya, idan dai baki saurare ni ba zan iya zuwa in je in haɗu da titiri ta dake ni in mutu in rataya a wuyan ki, gara ki amince ki ƙaunace ni.
Ba za a yi haka ba, ba za a yi haka da ni ba.
Tun da nake ban taɓa ganin macen da ta yi min duk inda ake neman mace factory AC central lock alarim tapping glass full auction, to ke ce kuma tinta.
Ba ka yi mun ba.
Eh? Kuma wallahi irin ku ne na sa a gaban mota, hajiya.
Ni ba ka yi mun ba.
Ni kuma kin mun.
To ba ka yi mun ba.
To yanzu ya zai?
Haƙuri.
Ai kuma ba ni da haƙuri.
Isori ka sa mun nama na na wuce.
Kamar ya isa ka bari ni to bari kin ga in karɓa.
A'a, haba.
A'a, ka bari ni zan biya. Ni zan biya, ba ruwanka da daurewa. Mu je. Na nawa ta Kamar ɗaya ma ta siya.
Kana so in dinga zuwa nan?
Ke haji ni 10 zan ci. Kai ka bata duka.
To na gode. Allah saka da alkhairi. A ba ya haka kuma zan tafi ka wuce. To yi gaba.
A'a. Ai idan ne haka na zama lalataccen mai gida.
Ni dai ba zan je ba da kai mu tafi ba.
Lalataccen mai gida, kai kake raka mata unguwa, in dai kika shige gaba. In na shige gaba kuma na biki a baya, ai na zama lalataccen mai gida, sai dai ke ki shige in biki a baya.
To zan tafi, amma nan da minti 10 sai ka biyo bayana, saboda ba na son 'yan unguwa su ganni da kai.
Saboda ni din mushe ne ni ko
Ni ba kai mun ba.
Kamar yaya? Hajiya, saboda shauƙi da ishki a birnin Dimishki, saboda lashibal.
Mai nasara, zan daina zuwa gunnan. Gaskiya.
Ba ruwan mai nasara.
A'a, ka takura mun, ka takura mun.
To akwai mai nama mai daɗin nasa ne? Ki bari kawai ni mu.
Zan wuce, zan tafi, sai an jima, na gode.
To a irin wannan hajiya ku ba wanda zai ganki ya shige. Hajiya. Dama maganan naman ne, na ga tun ɗazu in ne muke magana a nan gun. Don ki san ni da gaske nake, ba zan iya tafiya gidanmu ba ne.
Malam, dan Allah, dan annabi, ka addabe ni. Nama bana ci, na gode.
To hajiya, in baki manta ba, malam ai yana buzo ko masallaci, ni almajiri ne.
Kai, kar ka zubar min da mutunci dan kaga ina lallama ka ina baka haƙuri, ka addabe ni.
Hajiya, kuma da kike magana kai, ai kai yana mahauta. In ba ki samu damuwa.
Oh, me sunanka?
Sunana Usman.
Usman! Usman, kaka ga ina lallaba ka. Bana shakkar ka. Ka fita a sabgata.
Wai ke dan kin gama an zo ana miki magana ana kula ki, har za ki zo ki wa mutane wani kafafa. Wace kafafa za ki wa mutane? Kina taka ƙasa, kina fitsari, kina kashi, har wata kafafa za ki mana? Wace ce ke? Ko dan kin ga an biyo ki, ku kun fi son wanda za ku gani a mota, wanda zai muku ƙarya ya yaudare ku, ya sa ku a gaban mota. Ko shi kuka fi so wanda za ku gan shi kawai kun tsaya a bakin mota ana haka, ana haka, sai ku yi wa mutum haka leaf, daga nan kuma ki ce da Allah kai ni ya kasai, daga ya kasai kuma sai ya kassara ki. Duk ba mun san ku ba.
Kai ma da mota ka zo da na kula ka, amma da kafa kake yawo kamar yadda nake yawo da kafa. Da haka taka ta ishe ka, tawa ta ishe ni, ba ka fita duk abin da kai fa sai amma.
Kamar ya, ai ni ko aure zan yi ba zan auri wadda za ta haihu ba, juya nake nema don ka in haifa ai mun.
In baka yi wannan ba ma akwai lahira.
A to ke sai ki zauna ki zauna a dalar gyada. Ki zauna zaman jiran duniya tunda ke ba za ki je lahira ba, yar gwana. Ko dan kin ga ana ƙyale ku, wannan shigar da kika shigar addini ce? Kasiyatin ariyatin din da kika yi. Me abin burgewa anan? Ai dama kun yi wannan shigan ne saboda me? Saboda maza ƴan uwanku a taho ranƙai ranƙai. Amma ina ganin ke ƴar uwar Hadiza Gabon ce ko? Dan na ga irin zubin kuɗe da Hadiza Gabon saboda kuna da shashshakar jiki.
Ban sani ba.
Shaharani.
Ban sani ba na ce.
Kar ki sani.
Kar ka biyo ni.
In na biyo ki me za a yi?
Kar ka biyo ni.
In na biyo ki me za a yi? Kun zo duk kuna zubarwa da kanku kuna terere, ƙarya zan miki. In haka ne ki sa niƙab mana, ki sa hijabi, ki ɓoye surar jikinki, ki ga in zan kula ki.
Haka na ga damar yawo. Haka na ga damar yawo.
Idan da liƙab na ganki kin sa da hijabi kin ɓore surorin jikinki, duk rashin mutunci na zan biyo ki. Amma tun da naga kin yi wannan shigar, ai na san ke ƴar uwar mu ce, ƴar duniya. Hayaƙin me? Sigari.
Haka na ga damar nan yawo. Kuma ba wanda zai ce min in gyara shiga ta, dan ni haka na ga damar in sa shiga ta. Kar ka kuma biyo ni.
In na biyo ki me za a yi? Marasa mutunci. Tanzila. Wallahi ba zan bakki ki zauna lafiya ba. Tunda kuka fito kasiyatin ariyatin. Ba dole a shiga wani hali ba a rayuwa. Ka je kai shuka ba ruwa. Ƙasa duk ta rikice, duk ku kuka rikita mana duniyar saboda shigarku kasiyatin ariyatin sabal sabal sabalolo.
Hajiya, ni zan fita.
To mai gida, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, a da lafiya.
Amin saboda Rasulullahi.
Allah ya bada sa'a.
Amin amin.
Madalla. To yau mai gida, kankanan nan da yar ayaba da yar wanda da daddare aiko mana da ita.
Babu komai, dama an kawo min sababbin kawowa har da abarba. Insha Allah zan aiko yarinyar nan ta zo ta karɓa.
To shikenan. Me zaki mai gida da Allah.
To ba matsala. Wa alaikum assalam.
Amin wa alaikum assalam.
Ha babana, sannu da zuwa. Kai ne yanzu akan hanya? Sannu da zuwa. Lafiya lau. Lafiya lau. Ya hanya? Ya karatu babana Ibrahim? To Allah
kana tai mai tambayoyi ya hanya, tambayarsa za ka yi lafiya, ka gan shi yanzu kwatsam.
Wai baba me yake faruwa ne?
Kamar yaya?
Tun akan hanya ake bani labarin Usman, abin da yake zuwa yana muku, irin rashin mutuncin da yake tafka muku da kai da Umma. Wanda ina can tun a can ya kamata baba ku kira ni ku gaya mun menene amfanin haihuwar. Idan ba ku kira mu kun gaya mana ciwon ku mun zo mun share muku hawaye ba baba. Menene amfanin haihuwar? Ina yi wannan yarinya ita kuma ke kuma maimakon ki kira mutane ki gaya wa mutane abin da yake faruwa, ba ki kira mutane ba. Me yake faruwa ne baba? Me aka yi Usman? Waye Usman? Waye Usman? Me aka yi shi? Wallahi ba mai kunnan kashi ba, ko mai kunnan lagwani ne, ni nan zan seta mai zama wallahi. Wai yau baba a ce kamar kai, a ce kamar kai da Umma wani ne zai zo ya taba ku? Menene amfanin haihuwar baba? Menene amfanin haihuwar? Billahi allazi la ilaha illa hu ba zan ƙyale shi ba, ko da ka ce in ƙyale shi. A taba iyayena, menene amfanin haihuwar baba? Ai sai abun mana abun gori a unguwa. Kana da ɗa kamar ni, wallahi ba dai namiji wanda mace ta yi baba. Na rantse girman zatin Allah baba sai na koya mai hankali, ba mai kunnan kashi ba ko mai kunnan lagwani ne, wallahi ni sai na koya masa hankali. Allah kuma baba kada ka shiga wannan lamarin, wallahi sai na ci mutuncinsa. A ce kamar kai mahaifina kana titi wani zo ci ba mutunci a titi, har wani yabi umma hanya titi yana ci mata mutunci. Ina amfanin haihuwar? Wallahi baba sai ya gane kuransa.
Ba za yi, akwai yadda za a yi, haƙuri, babu komai, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wuce ka je ka aje kayanka.
Shikenan hajiya, sai na dawo.
Mai gida mutane munafukai har an tar wannan yaran.
Kin ji wai har an je an gaya masa, ni ban san ma yadda aka yi.
Sai ka dawo. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya bada abin da ake so. Bari gida.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantaccen magungunan da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba, sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kai, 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 mai kunnen ƙashi.